Yanzu haka Nurat na sana'ar sayar da abinci ne a shagonta da ke ƙauyen su a Somaliya. Bayan da 'yar shekara 34 ta kwashe duk rayuwarta a sansanin 'yan gudun hijira na Dadaab da ke ƙasar Kenya.
Waxaan ku dhashtay xerada Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley.
An haife ni a sansanin 'yan gudun hijirar Dadaab.
Qaxootiyaha ayaan ahay.
Nan na rayu kafin na dawo nan.
Balse mar qaxootigii waa ku waxbaranay, waa ku dhex weynaanay, soo waa ku soo kornay, intaana kuu soo ekaanay.
Mahaifina da mahaifiyata duk a can suka mutu, amma ni na samu kuɓuta zuwa nan.
Aabbaa noogu geeriyooday, hooyaa noogu geeriyootay, intaan ayaan soo jiirnay.
Today in Somalia, though large swathes of the country continue to see violent conflict, certain cities taken back from Al-Shabaab control by local forces are seeing tens of thousands of refugees returning to the country they once called home.
A Somaliya yanzu, duk da cewa akwai sassan da ake ci gaba da fama da rikici, akwai dubban 'yan gudun hijira da suka zaɓi komawa ƙasarsu ta asali, akasarinsu sun nemi matsuguni a Kismayo, sun sha alwashin juyawa bala'in yaƙi baya da mayar da hankali kan gina rayuwarsu.
The vast majority of returnees from neighboring Kenya have resettled here in Kismayo, where residents seek to overcome their violent past and build towards a hopeful future.
Mayaƙan jihadi ne suka hallaka mijin Nurat. Bayan da ta dawo Somaliya, nauyin kula da 'ya'yansu 12 ya hau kanta. Sai dai ta yi sa'a ganin ta samu wurin zama kyauta a Kismayo da kuma kulawar lafiya, amma duk da haka akwai manyan ƙalubale da take fuskanta a gaba.
Wiilkayga hadda artan waa 17 jir waa, wuuna joogaa, waa arday jaamacad hadduu gaarta anaa iska bixin kara ama aan u dirsan karin
Ina da yaro ɗan shekara 17, ɗalibi ne. Matsalar ban san yadda zan ɗauki nauyin karatunsa ba idan ya samu shiga jami'a.
Soomaaliya kasan. Balse ahaatee maalin maalin ayaa maalmaha ka mid nolosha ilmahayga agoontaas ayaan biilshan macaantood.
Ina fama ƙwarai wajen ciyar da yarana marayu.
Zara ma na daga cikin 'yan gudun hijira 53,000 da aka mayar Somaliya. Ta ce baya ga kyautar dala 200 da kuma abinci na watanni 6, babu wurin zama da aka basu. Da kanta ta kafa wannan rumfa da take ciki, ta ce tana cikin hali na kunci.
Wax aan la marin ma lehe.
Anya akwai abin da idanuna ba su gani ba?
Liis dhacahay,
Babu abin da ban gani ba.
qofaa hortaada lagu dilay, walaashaa hortaada lagu kufsaday, aabbahaa hortaada lagu qaraacay.
Mutum ya yi wa ɗan uwansa fashi. An yi kisa a gabana. An yi wa 'yar uwata fyaɗe a kan idanuna. An lakaɗa wa mahaifina duka a gabana.
Aan soo marin ma lehe.
Duk da cewa kusan sassan ƙasar sun rungumi tsarin zaman lafiya, amma ana fama da ƙarancin kuɗi. Rikici na ƙara mayar da hannun agogo baya, kuma matan Somaliya duk da halin matsi sun jajirce da ci gaba da rayuwarsu a haka.
Balse hase ahaato ad adeeg meelaan ka adeega waxaa i baray ninkay oo gacanta ii sii haateenaya ama xabadda ay kaaga sii taabo.
Dole na zama jaruma, domin ina kallon aka kashe mijina. Yanzu babu abin da ban taɓa gani ba.
Balse hase ahaato waxaad nolosha arkeynina ma ay inaan nolol aan soo gudbay dib aan u xasuusto waa ka xuma.
Dole na rayu duk da raɗaɗin da nake ji idan na tuna baya.
Zara da Nuratu na cikin tsananin rayuwa, amma sun ce ba gudu ba ja da baya, babu kuma buƙatar tserewa ƙasarsu ta asali.